Rahotanni da suke fitowa kai tsaye daga masarautar shugaban 'yan bindiga wanda kuka sani Bello Turji, kamar yadda kuke ganin sa a cikin tsakiyar wannan hoton. A sai dai dalilan da ya sa shugaban 'yan bindigan wanda kuka sani da suna Bello Turji ya sako wa'innan mutanen da ya garkuwa da su guda 52 kenan. Duk da dai bayan tattaunawar sirrin da wasu manya-manyan 'yan jihar Zamfara masu faɗa a ji suka garzaya gurin shugaban 'yan bindigan Bello Turji suka tattauna da shi, jim kaɗan dai sai aka ga Bello Turjin ya saki wa'innan mutanen guda 52. Sannan an ci gaba da samun wasu tarin hujjoji na dalilan da ya sa shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji yake so ya nemi sulhu da kuma gwamnati. Sai dai kuma wasu fa suna ganin fa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Sai dai daga bisani dai shi ma shugaban 'yan bindigan Bello Turji ya bayyana irin nashi dalilan, musamman ma yadda ya kwato wa'innan mutane 52 sakamakon a hannun yaransa suke. Masu sauraro, tabbas akwai lauje cikin naɗi kuma akwai ƙullalliya, amma masu sauraro ba za ku taɓa fuskanta ba sai dole kun tsaya kun saurari wa'innan rahotannin har ƙarshe, domin fa tabbas akwai lauje cikin naɗi. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi muna roƙonku da ku tsaya ku saurari wannan rahoton har ƙarshe, musamman ma kan dalilin da ya sa shugaban 'yan bindiga ya sako wa'innan mutanen guda 52. Tabbita. Masu sauraro, ku dai kawai idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa domin jin cikakkun rahotannin. Ku danna mana subscribe ɗin da ƙararrawan sanarwar kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Ana ta ci gaba da tattaro bayanai akan dalilin da ya sa gawurtaccen ɗan bindigan jihar wato Bello Turji ya saki mutane 52 ba tare da amsar ko sisi ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Majiyoyi sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa sakin yana da alaƙa da wata tattaunawar sirri da Turjin ya yi da shugabannin jihar ta Zamfara. Wata takarda wacce aka ruwaito tun farkon watan Disamba ta nuna yadda wasu wakilai daga garin Shinkafi suka kai wa Turji ziyara don su tattauna. Turji ya yi ƙaurin suna akan hallaka rayuka da garkuwa da mutane musamman a yankin Shinkafi da kuma Sabon Birni da ƙaramar hukumar Isa da ke jihar ta Zamfara da kuma Sokoto. Sai dai kuma an tattaro bayanai akan waɗanda aka sakin, kasancewar yawancinsu mata ne kuma yaran Turji da ke Shinkafi zuwa Isa, Isa zuwa Sabon Birni da kuma hanyar Ƙaura na Moɗa zuwa Shinkafi ke kulawa da su, kamar yadda majiyar ta shaidawa jaridar Daily Trust ta wayar salula. Yawancinsu sun wuce watanni 2 a hannun 'yan bindiga kuma an saki wasu ne bayan amsar kuɗaɗen fansa, waɗanda kuma 'yan uwansu suka kasa bayar da maƙudan kuɗaɗensu ne suka kai wannan lokaci a hannunsu har sai wannan karan da Allah ya cece su. To dai 'yan bindigan sun sace mutane da dama yayin da wasu aka karɓe su da kuɗin fansa. Sai dai kuma daga bisani a cikin mutanen da aka sako akwai waɗanda ma 'yan uwan suka ba da kuɗin fansan amma 'yan bindigan suka ƙi sake su. Sannan haka zalika yawancin waɗanda 'yan bindigan suka sako yawancinsu mata ne wanda yaran Bello Turjin su ke kulawa da su. Sannan kuma daga bisani wa'innan yawancin matan iyayensu sun kasa tara wannan maƙudan kuɗin fansan da za su karɓo iyalan nasu. Sai dai kuma daga bisani haka kurum kasau sai shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji ya ba da umarnin a sake su gaba ɗaya ba tare da an karɓi ko sisi ba. An ajiye su a sansanin Turji waɗanda yaransa ne suke kulawa da su, ciki har da wani ɗan Bokolo. Wani mazaunin yankin ya bayyana yadda suka ga an ajiye wasu a sansanin ɗan Bokolo lokacin suna yawo a ababen hawa. A lokacin rubuta wannan rahoton an shigar da su ababen hawa kuma ana ƙoƙarin wucewa da su Gusau inda za a tattauna da su sannan a haɗa su da 'yan uwan nasu. Na dai waɗanda shugaban 'yan bindigan ya sako. Majiyoyi sun ce ta yiwuwa an takura wa Turji ne sakamakon wannan lugudan wutar da sojoji suke kaiwa har ya kai ga hallaka 'yan uwansa da kuma yaransa da kuma hallaka wato ƙasar guma ɗan bindiga Auta, wato Alhaji Auta da kuma Katallar Riga. A watan da ya gabata, shugaban 'yan bindiga Turji ya tura wa masarautar Shinkafi wasiƙa inda ya nuna cewa a shirye suke da su zubar da makamansu don rungumar zaman lafiya.
Bisa wasu shari'ai da kuma wasu dalilan da Turjin ya rubuta. Majiyoyin sun shaida cewa tattaunawar da suka yi da Turjin ne ya sa ya saki mutanen da ya garkuwa da su. Wato dai ashe ne tuni tun lokacin da shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya sako wannan wasikar. Daga bisani dai an samu wasu manya da kuma masu faɗa a ji na yankunan jihar Zamfara yayin da suka garzaya suka je suka zauna da Turjin. Suka yi tattaunawan sirri wanda tattaunawan har yanzu mu manema labarai mun kasa gano me suka tattauna. Daga bisani kuma jim kasan kawai sai Turjin shugaban 'yan bindiga ya saki wayannan mutanen guda 52. Sai dai wasu mazauna sun ce akwai yiwuwar Turjin yana shirin barin yankin ne gaba ɗaya, matsawar ba zubar da makamansa yi ba. Sai dai kuma wani malamin tarihi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wanda kusan da suna da Murtala Ahmad Rufa'i, ya yi kira ga gwamnati akan ta kula da zama da Turji kuma su zama masu taka tsantsan da shugaban 'yan bindigan wato Turji. A cewar da Murtala Ahmad Rufa'i ya ce cewa a cewarsa duk da dai Turji ya yi ƙaurin suna saboda laifukan da ya tafka a baya, babu wata matsala akan zama don tattaunawa da shi, amma da ƙarshe a tabbatar an yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Saboda fa tabbas domin idan aka ce za a ƙyale shi ba tare da an yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata ba, wasu daga cikin al'umma za su fara zarge-zargen akwai lauje cikin naɗi da kuma wata ƙullalliya. Dr. Rufa'i ya bayar da misali da yadda aka daɗe ana zaman sasanci da 'yan ta'adda, amma babu wata nasara da ake ci, sai dai daga bisani maka ga 'yan ta'addan sun juya baya. Abin da ya fi muhimmanci shine ya kamata jami'an tsaro musamman sojoji su gane mutanen nan da salonsu da kuma hanyoyin da za a bullo musu don kawo ƙarshen su. A cewar Dr. Rufa'i ya ƙara bayyana akan cewa fa 'yan bindigan sun daɗe suna cin karensu ba babbaka, daga ƙarshe kuma sai ga sun buƙaci a yi zaman sulhu. Sai dai kuma idan aka yi zaman sulhun da ƙarshe kuma ka samu sun ƙara ɓallar da wata sabon salo na cutar da jama'a da kuma kashe al'ummomi. Duk da dai wasu mazauna yankunan jihar Zamfara sun tattauna da shugaban 'yan bindigan yayin da suka yi tattaunawar sirri, wanda mu har yanzu manema labarai mun kasa gano wani irin tattaunawa suka yi. Jim kaɗan shugaban 'yan bindigan ya saki wa'innan mutanen da ya kwamushe, wato aƙalla sama da 52. Sai dai kuma a halin yanzu dai duk mutanen da shugaban 'yan bindigan Bello Turji ya sake sun isa gurin iyalansu. Sai dai har yanzu dai asalin abin da Bello Turji ya buƙata da gwamnatin Najeriya da akan yana buƙatar shugabanni da kuma sarakai tare da manya-manyan malamai da a zo a zauna a yi sulhu. Sai dai har yanzu dai ba wani malami ko kuma wata gwamnatin da ta ba wa Turji baya akan za a zo a zauna a yi zaman sulhun. Sai dai shi yasa dai wasu manyan 'yan jihar Zamfara suka keɓe yayin da suka tattauna suka garzaya gurin shugaban 'yan bindigan wato Bello Turji, suka zauna suka yi tattaunawan sirri da shi, waɗanda tattaunawan da har yanzu manema labarai da kuma al'ummar gari ba su san me aka tattauna da shugaban 'yan bindigan ba, sakamakon maganan bata fito har 'yan jarida sun samu ba. Jim kaɗan dai bayan wannan tattaunawar ne dai aka Turji shugaban 'yan bindigan ya saki wa'innan mutane aƙalla guda 52. Shi yasa dai mutane da dama fa wasu suka fara zargin Turjin ya ajiye makamansa ne, kuma har ga Allah har cikin zuciyarsa zai tuba ya zubar da makamansa. Sai dai kuma daga wani bisani dai wasu ba suna ganin kawai ƙarya ne, domin fa mugu da kuma ɗan ta'adda bai da kama. Kawai wasu suna ganin kawai dai kamar Turjin ya aikata hakan ne sakamakon irin lugudan wuta da kuma ruwan bamaman da sojojin Najeriya ke ci gaba da zazzaga musu, da kuma yadda yake ganin ana kashe yaransa da kuma kwamandojinsa, musamman ma a 'yan kwanakin nan a cikin satin nan wanda bai wuce kwana 5 ba. Rundunar sojojin saman suka ragargaji wato sansanin shugaban 'yan bindiga wanda kusan da suna Alhaji Auta da kuma Kacallar Riga, yayin da aka kashe wa'annan manya-manyan shugabannin 'yan bindigan guda biyu da kuma wasu tarin tawagas har zuwa barzahu. Shi yasa dai wasu ke tunanin kawai Turjin ya sake wa'annan mutanen ne sakamakon ya sai zukatan al'umma akan cewa fa tabbas Turjin yana buƙatar a zo a zauna a yi sulhu ne. Amma sai dai har yanzu dai ba wanda yake tabbacin abin da Turjin ya ƙulla, domin a bisa alamu dai Turjin ya nuna yana buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu kuma zai zubar da makamansa. Masu sauraro, muna so mu ci gaba da ji daga gare ku, shin kuna buƙatar da a zo a zauna a yi Zaman sulhun da shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji, ko kuma a kawai sojojin Najeriya su ci gaba da barin wuta da kuma ruwan bamabamai? Masu sauraro, muna so dan Allah dan Annabi kafin ku ba mu amsa, muna so da ku tsaya ku natsu ku yi nazari da tunani tsab kafin ku yanke hukunci ku ba da amsa sakamakon irin ta'addancin da ke faruwa. Saboda idan ma aka ce ba za a yi sulhun da 'yan bindiga ba, 'yan bindiga ba fa lallai su zubar da makamansu ba, su ma za su ci gaba da kashe al'umma ne. Haka zalika kuma idan aka zauna aka yi zaman sulhun da su, ba a san me zai haifar ba. Shin da gaske suke zaman sulhun ne ko kuma a'a salo za su canja? Tabbas dai akwai lauje cikin naɗi wanda Allah ne kacal shine mafi sani. Mu dai Allah mana mai kyau. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.